الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu girma manyan baƙi na musamman da muka haɗu a wannan ɗakin taro, Darakta ta Religious Affairs, Hajiya Bilkisu Ƙaiƙai, mai ɗakin mai girma House of Reps na Katsina, Mariya, Hajiya Mariya Sani Lugga, SA ta Girl Child, Hajiya Jamila Ahmad Mani, shugabannin wannan makaranta mai albarka, malamai, yan uwana ɗalibai, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Juma'a mai albarka, 14 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2023 miladiya, a wannan ɗakin taro mai albarka da ke wannan makaranta ta School of Nursing, Katsina State, ƙarƙashin taro da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar masu aikin jinya musulmi, ta shirya ta ƙasa reshen jihar Katsina. Bisa wannan tattaunawa da aka riga da sanarwa ta gabata akan cewa za mu haɗu mu tunatar da juna. Abu na farko kafin in shiga maudu'in da za mu yi magana a kan shi, Allah ya sani wannan makarantar tana cikin wuraren da ina sawo ƙafa na ji raina ya min daɗi a ciki. Ba don komai ba sai don muna ƙarasowa ana fakin, tun daga can nake jin sautin Alƙur'ani yana tashi. Kuma na ji ina ji a raina da kyakkyawan zaton cewa daga cikin ɗaliban wannan makaranta ne suke wannan karatun Alƙur'ani. Wannan babban abin farin ciki ne ya zamanto cewa muna da wakilci na mutanen kirki a duk wasu ɓangarori na ilimai na rayuwa wanda yake bai kauce ma wa addini ba. Farin ciki na biyu shine da na shigo, masha Allah, ga sunan duk muhajjabat cikin shiga ta mutunci, shiga ta kamala, shiga ta addini. Da haka ina muku dukkan fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a rayuwarku da karatunku. Yadda kuke wannan karatu lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ku gama lafiya, ya ba ku ikon hidimta wa addini da musulmi baki ɗaya. Kamar yadda muka riga da muka sani cewa addinin Musulunci addini ne na 'yan uwantaka, addini ne da ya yi wasici da cewa amma abotansa ko wa'inda suke cikin wannan addini su mu'amalanci juna da ƙauna, su mu'amalanci juna da soyayya, su mu'amalanci juna da jin ƙai, su mu'amalanci juna da tausayi da tausasawa. Cikin duk wasu sifofi da muka sani cewa waɗannan sifofi ne da za su tabbatar wa da ɗan adam cewa eh, da gaske ana sona, da gaske ana ƙaunata, to sifofin addinin Musulunci sun ƙunshi waɗannan sifofi ɗin a cikinsu. Ina so in ce babu wani addini wanda yake ya yi kira zuwa ga kyawawan halaye da kyakkyawan mu'amala kamar addinin Musulunci. Sannan babu wani addini wanda yake ya tanadi wasu ɗabi'u da ya sanya cewa mutane su mu'amalanci junansu da shi ko da kuwa sun sha bamban addini kamar addinin Musulunci. Wannan mu'amala ɗin ko wannan halaye ko wannan ɗabi'u sun shafi abin da zai zamanto za a furta da baki ko abin da za a aikata a aikace. Sun shafi abin da za ka yi mutum a gaban idansa da wanda za ka yi mishi a bayan idansa. Shi sa sai mu ga nassoshi na addini, in na ce nassoshi ina nufin Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cike suke da kira ga musulmi zuwa ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u ta ɓangarori da fannoni daban-daban. Cikin irin wannan kyawawan ɗabi'u da addini yake kira a gare shi, wanda yake tana tabbatar da ukuwa islamiyya, shine ba ma wa 'yan uwanka musulmi taimako, musamman a lokacin da suke buƙata. Dan uwanka ya shiga wani matsi, ya shiga wata damuwa.
Ya shiga kunci, ya shiga ƙaƙanikayi, yana buƙatar wani tallafi da za ka iya mishi, to idan ka taimaka mishi a wannan fage, ya zamanto ka yi aiki da abin da addini ya kiran ka zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Ashe dukkanmu ƴan uwan juna ne, dukkanmu ƴan uwan juna ne. Bittali in har mu ƴan uwan juna ne, me ake buƙata? Mu tabbatar da wannan ƴan uwantaka. Shi sa hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wallahu fi auni al abd ma kana al abdu fi auni akhihi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana a cikin waɗannan kalmomi masu tsada, duk wanda ya zamanto dalili na yayewar wata damuwa, wani kunci, wani matsi da ɗan uwan shi musulmi yake ciki, to Allah maɗaukakin sarki zai yaye mishi wani matsi wanda yake mutum zai iya tsintar kanshi a ciki ranar gobe kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa wa wani wanda ya shiga hali na matsi, ya zamanto mutum ba yanda ya iya, an takura shi, an matse shi, ka kawo dalilin da mutum zai samu sauƙi, to kai ma Allah maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa maka a rayuwarka ta duniya da lahira. Duk wanda ya suturta ɗan uwansa musulmi, Allah maɗaukakin sarki shi ma zai suturta shi a rayuwar shi ta duniya da lahira. Sai manzo Allah ya ce: "Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah maɗaukakin sarki yana cikin taimakon bawansa matuƙar bawan nan bai gushe ba yana taimakon ɗan uwansa. Wane ne ɗan uwansa? Ɗan uwansa musulmi, domin gashi can Allah ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun." Sannan ya sake cewa a wata riwayar: "Al-muslimu akhul muslim", musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu wa la yaslimuhu. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wa man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurubati yawmil qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allahu fil dunya wal akhirah. Wannan duka hadisai ne da suke nuna yadda addinin musulunci ya kira ga ma'abutansa na su zamanto masu taimakon juna, masu jin kan juna, masu suturta juna, masu rufe asirin juna, masu tallafawa juna. Cikin hanyoyin da mutum zai fito da wannan tausayi da jin kai da soyayya suna nan da yawa birjik. Daga cikin irin tsadaddun hanyoyi shine irin wannan hanya da kuke kai, domin hanya ce ta isar da taimako, yaye wa mai damuwa damuwar da yake ciki ta silar ka ƙarƙashin ikon Allah maɗaukakin sarki, wanda yake buƙatar taimako ya samu agaji da gurin ka cikin huwacewar Allah maɗaukakin sarki. Ashe kenan kuna kan layi mai tsada, kuna kan layi mai tsada, tsadan ma ba ta wasa ba, domin abin da kuke a kansa to mihna ce wadda take mai matuƙar daraja. In na ce mihna, ina nufin profession ɗin da kuke kai, profession ne mai kima, mai daraja a kallo ma na duniya zalla, ballantana idan aka yi mai kallo na cewa bayan duniya akwai me? Akwai lahira. Bayan rayuwar nan kayi shuka akwai me? Girbi. Bayan aiki a nan gurin akwai me? Hisabi a ranar gobe kiyama. To idan har wanda watakila bai yi imani akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, bai yi imani akwai hisabi da sakamako ba, ya ba da lokacinsa ya yi abin da yake ganin bari ya yi taimaka wa ɗan adamtaka, kamar yadda suke cewa serve humanity, ka yi mawa kawai ɗan adamtaka hidima, ina ga wanda yake ganin idan ya yi ya tsantsanta niyyarsa yana da lada a gurin Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda yake so ya samu rahamar Allah maɗaukakin sarki, to shi ma ya yi rahama, ya yi jin ƙai ga waɗanda suke buƙata ko kuma waɗanda suke ‘yan uwansa musulmi. Da haka dai a bisa wannan gabar ina yi muku jinjina ta musamman akan wannan hanya da kuke kai, kuma ina muku albishir da cewa lallai kun ɗauki hanya ɗoɗar wadda idan kuka yi abin da ya kamata, to muna sa ran cewa ta zamanto muku hanya ta samun yardar Allah maɗaukakin sarki, hanya ta shiga aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Wa min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." Wannan shine mahallin shahid. Mutum ya shiga cikin wata damuwa, wani yanayi da yake buƙatar ceton rai, aikin ku ne kuke ku taimaka wa mutumin da ya faɗa cikin wani haɗari na kunci, na rashin lafiya ko na wani hatsari da ya faru da shi.
Ku zo a ceto rayuwarsa. Allah ya ce wa man ahyaha faka'annama ahya nasa jami'a. Abin da ya shafi harkar likitanci ko aikin jinya ko aikin lafiya duka wannan a dunkule ba abu ba ne ba wai da fararre ne daga baya muka aro shi, abu ne da yake da tushe, yake da asali a addinin Musulunci. Manzala sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya ba da kulawa kuma ya zaburar da sahabbansa cewa su samu ilimi na abin da ya shafi addini, kazalika ya ba su zabararwa akan cewa su sami ilimi na kula da lafiya ta ɗan adam. Addini bai ƙyale wannan a gefe ba. Hadisai sun zo daban-daban yadda manzala sallallahu alaihi wasallama yake faɗan magunguna da bakinsa, yake faɗan hanyar da za a ba a samu waraka, kuma ya ba da dama ga waɗanda suke da basira ta wannan hanya ɗin su ba da gudunmawa a cikin al'umma tun a lokacin da yake raye. Don haka wannan ta sa kenan mu ba za mu ce baƙon al'amari aka kawo mana addini ba, ko kuma mun aro ne daga wani guri. A'a, dama addinin mu addini ne da yake kula da lafiyar ɗan adam baki ɗaya, musamman idan aka shiga hali na rashin lafiya ɗin da ake bukatan taimako. In ana magana akan abin da ya shafi harkar lafiya, galibi zaka ji sunayen da aka fi ambata na cewa ga wasu wanda suka yi fice, suka ba da gudunmuwa, suka zamanto wanda sun assala wannan ilimin ta fannin kasancewar shi ilimi cikakke da wanda suka biyo baya za su koya daga gare shi, zaka ga ɓangaren maza aka fi rinjayarwa. Da an tashi buga misali za a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza. To tunda zaman namu ya namu ne, zan mana misali ta guda biyu kadai da mata wanda suka yi fice tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan harkan jinya. Rufaida al-Aslamiyya, wadda ake mata take da cewa ita ce mace ta farko ma'aikaciyar jinya a tarihin Musulunci. Sunanta Rufaida bin Sa'ad al-Aslamiyya al-Khazrajiyya al-Ansariyya. Tana nan ta kasance cikin ƙabilar Bani Aslam, wanda suke ɗaya daga cikin kashe-kashe na ƙabilar Khazraj, mutanen Madina. Ta koyi wannan mihna ɗin, ma'ana wannan profession na aikin jinya, a gurin mahaifinta, domin mahaifinta likita ne mai zaman kansa. Da haka da ta koyi wannan aiki a gurin mahaifinta, sai ta sa ma wa kanta wannan himma ta irin wannan hidimta wa al'umma ɗin, sai ta zamanto mai ba da magani ƙwararriya, wadda take in za a tafi yaƙi ma ana sa ta cikin ayarin yaƙi mata da za a tafi da su, a kafa mata tantinta na musamman tana zaune a ciki, dan mazaje sun je filin daga, wane ya ji ciwo, wane an harbe shi da mashi, wane an yi kaza, za a ɗauko su a kawo. Da Rufaida da mataimakanta za su yi iya bakin ƙoƙarinsu gurin ceto ko yin abin da zai zamanto silar warakar wannan ciwo ko wannan damuwa da aka samu. Rufaida ta halarci Ghazwat Badar, ta halarci Khaibar, ta halarci Khandaq, duk waɗannan yaƙuƙuwa da ita aka yi, kuma tana da gudunmuwar da ta bayar a ciki. Kai hatta kai ga Rufaida sai da aka kafa mata khaimarta ta dindindin a wajen masallacin Madina, wanda take zaune a ciki, ana zuwa a zo a ga mutane marasa lafiya su zo ta faɗi magani ko ta bada magani ko ta yi abin da ya dace ga mara lafiyan da yake buƙata. Wannan ya sa wannan ƙwarewa da take da ita ba wai ta bar ta a karan kanta kaɗai ba, sai zamanto matan da suke tare da ita suna taya ta aiki, da wanda ma suke sha'awar mihnar sun zo gare ta, ta koyar da su, ta ɗora su akan wannan seti wanda yake gashi abin alfahari ne ga al'umman musulmi, ya zamanto muna da irin waɗannan magabata ɗin da za mu ji cewa daga gare su muke kwaikwayo. Ta biyu muna da Ashifa Laila bintu Abdullah al-Qurashiyya al-Adawiyya, wadda ake mata alkunya da Ummu Sulaiman. Ashifa tana daga cikin sahabbai na farko-farko waɗanda suka anshi musulunci tun a farkon zuwan sa, kuma tana cikin mata waɗanda suke masu hikima da basira a lokacin. Sannan kuma mace ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mata sanin dabaru na aikin jinya ita ma. Shi yasa har akwai asar wanda ya zo da manzana sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ashifa ta koya ma wa matarsa Hafsa rubutu da karatu kamar yadda ta koya mata ruqyatin nan. Ta ƙware ita a tofi, za a ce, da ake yi musamman na irin a harbi ko ciwo da akan samu sakamakon ko wasu nau'i na dabbobi, kamar mu ce insect haka, idan ya ciji mutum ko ya ɗalli mutum ko ya harbi mutum, kamar kunama ko maciji ko tururuwa ko wani abu makamancin haka. To ita kuma inda take da ƙwarewa aka kenan, ta koya wa matar manzala sallallahu alaihi wasallama Hafsa, shine manzala yake ce mata ki koya mata rubutu da karatu kamar yadda kika koya mata Waccan ruqyatin naml. Wannan ya nuna kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su yi, kuma gashi har yana kira ga a koyawa iyalansa. Wannan guda biyu akan su zan takaita mana misalan mata da suka yi fice tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan harkar jinya. Man da haka akwai mata da yawa, akwai Ummu Waraka bintu Abdullah bin al-Harith al-Ansariya, akwai Ummu Hakam al-Makhzumiyya, akwai Ummu Musa ibn Nusayr, akwai Safiya bint al-Khattab. Nana Aisha radiyallahu anha da kuke gani, ita ma tana da rabo da ta samu akan abin da ya shafi ilimi na jinya. Ummu Ayman ita ma, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas bin Malik, dukka waɗannan sun ba da gudunmuwa abin da ya shafi aikin jinya tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai doka da in an bi ta ne za a samu kwanciyar hankali, a zauna lafiya, kuma a cimma abubuwan da ake so a cimma, aka sa su kuma a gaba na burace-burace da nasarori da ake so a riska na rayuwa. Wanda ya ji daɗi a addini, ko in ce a rayuwa, shine wanda ya sanya addini yana da ta cewa a dukkanin ɓangarorin rayuwarsa. Amma wanda yake ganin akwai wani fanni na rayuwa, akwai wani bigire na rayuwata da addini bai da ta cewa, wannan zan yi yanda na ga dama ne ko yanda na ga wasu suna yi, to zai sha wahala. Shi yasa a komai ya kamata, musamman ga mu mata da muke da hukunce-hukunce na musamman saboda irin rauni da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu akan shi. Muna da rauni na ɗabi'a, abinda namiji zai yi ba za mu iya yi ba. Muna da rauni na ɗabi'a ta fuskar abinda namiji zai jura ya tunkare shi gaba gaɗi, mata so tari ba za a iya wannan ba, saboda mu muna da raunin zuciya, muna da raunin halitta, muna da raunin zuciya, jurar abubuwa ba kamar irin na maza ba. Shi yasa duk inda dawabit na addini suke, ƙa'idoji na addini wanda mata suka keɓanta da su akan maza, in kika tsaya kika yi tsayi kika kalle su da zuciya mai fahimta, za ki ga a maslahar mata yake. In kina so ki samu abin da kike so ko abin da kika sa a gaba ki cimma shi, to ki yi ƙoƙarin bin dokokin addini akan duk abin da kika sa a gaba. Shi yasa waɗannan dawabit ɗin, waɗannan ƙa'idojin, zan faɗo mana su domin ku sanya su a cikin harkar karatunku, ku gani, ku ɗora, ku rairaye, shin na cika waɗannan ƙa'idojin ko kuma yaya? Abu na farko, gabanin ki fara karatu ko gabanin ki fara aiki da zaki in kin gama karatunki, dole ne ya zamanto kin samu izini na majibincin lamarinki. Domin ita mace a addinin Musulunci ba wani mataki da aka ƙyale ta ya zamanto tana zaune zaman kanta take yi, babu zaman kai a addini. Mace in ta taso tana ƙarama, tana ƙarƙashin inuwarwa mahaifinta, shi zai nemo mata ta ci, ta sha, ta sa da buƙatun rayuwarta. In ba mahaifi, akwai makwafin mahaifi, wanda a ƙa'ida kar mu ce ai ba a yi, ko ai in ba mahaifi ya rasu ƙyalewa ake. A'a, wannan halin wasu musulmi ne, amma ba koyarwar addinin Musulunci ba. Koyarwar addini shine yawan aka ce babu mahaifi, akwai ƙannansa, akwai yayyansa, su ne wannan ɗiya take da haƙƙin cewa su jibinci al'amarinta. Da haka ya zamanto kin samu izininsu. Idan kin girma kin kai matakin da kika yi aure, izinin wa kike nema al'amuranki? Miji. Idan ya zamanto kin kai wasu shekaru, watakila mijin babu shi ko ya rasu ko wani yanayi, dole dai za ki koma ƙarƙashin ko dai mahaifinki ko kuma ɗan uwanki namiji ko kuma ɗan da kika haifa, zai iya zamantowa ma shine majibincin lamarinki ta fuskar shine mai tsaya miki. In wani abu ya taso miki ana buƙatar namiji, ba wanda za ki kira sai shi. To ya zamanto kin samu izininsu da sahalewarsu, domin galibi kai kawan da maza suke yi wurin kallon al'amura da tabbatar da amincin abin da aka sa a gaba ko za a shiga ba irin shi mu muke ba. Mu mata muna da saurin yanke hukunci, muna da kallon abubuwa sama-sama, in ranmu yana son abu mukan ji yayi mana daɗi a kansa, amma shi namiji, musamman akan wanda yake jibintar lamarinta, ballantana a ce mutum ne wanda yake mai kishin iyalansa, mai kishin matan da suke ƙarƙashinsa, zai iya bakin ƙoƙarinsa gurin tabbatar da amincin ina zaki, yaushe zaki dawo, suwaye a gurin nan, me amincin hanyar da zaki je, me amincin wurin aikin, me tabbacin aikin, me kaza, me kaza. Da haka izinin majibincin al'amari wajibi ne. Abu na biyu, musamman akan shi matakin karatu, shine ya zamanto lallai akwai alkafa almaliya kafin a shiga harkar karatu. Ina nufin ya zamanto akwai ɗaukan nauyin karatun, akwai tabbaci nasa. Kar ki zo ki fara karatu a muna sa rai muna fata, baki da wani takamaiman mai biya miki registration, baki da takamaiman mai sai miki littattafai, baki da takamaiman wanda zai biya miki bukatun yau da gobe na ɗan adam da kike nema. To gaskiya kin sa kanki a haɗari, domin za ki iya shiga yanayin matsin da watakila shaiɗan zai iya janki zuwa ga Aiki wanda yake na ba daidai ba. Kun ga a haka kin sa kanki akan halaka, kuma Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku da karan kanku zuwa hanyar halaka. Da haka in kin san aƙila wa ƙala za ki fara karatu, a ta iya yiwuwa a yi ba a yi ba, ba wani takamamman wanda yake majibincin al'amarinki akan harkar karatu, to maganin kar a yi kar a soma, domin muna cikin rayuwa wadda take cike da fituntunu, wanda so tari mutane idan suka fada babi na buƙata, musamman mata bisa rauninmu, sai kaga an yi abin da yake ba daidai ba. Addinin Musulunci kuma bai dora a ɗan adam abin da ba zai iya ba. Wannan mu muke dora a kawunanmu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki baya dora ma wata rai abin da ba za ta iya jura ko za ta iya ba. Don haka sai ki sa a gaba abin da kika san za ki iya kaiwa gaci, kuma kina da bangon da kika jingina a ciki, cikin sahalewar Ubangiji sai ki gama lafiya. Amma za a sa kai a kila wakala, to za a iya fadawa wani abu wanda yake watakila mutunci da daraja za ta tabu, kuma wanda babu wani abu wanda yake ya kai ɗan adam ya yi ƙoƙarin ya kiyaye mutuncinsa, ko da kuwa zai ba wa ransa fansa akan wannan al'amarin bayan addininsa, kamar mutunci da kima, musamman akan mace. Shi sa ird yana daga cikin abubuwa masu matuƙar tsada da muhimmanci a rayuwa. Duk abin da yake zai taɓa mutuncinki a matsayinki na ƴa mace, to ki yi ƙoƙarin ki ba shi kariya ta musamman. Abu na uku, ya zamanto kafin ki fara karatunki ko kafin ki fara aiki, ki yi muwazana, ma'ana ki yi ƙoƙarin ki tantance, ki auna tsakanin nauyin da yake kanki na wajibin rayuwa. Kada ya zamanto kin tozarta haƙƙin aurenki saboda dalilin karatu. Kada ya zamanto kin tozarta haƙƙin 'ya'yanki saboda dalilin karatu. Tarbiyyar 'ya'yanki ta shiga ha'ula'i saboda kullum kina hanyar makarantar boko, kin taho tun safe sai yamma, kin bar su da mai aiki da wadda baki da aminci da ita, ko kin bar su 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 kaɗai a gida, ke kuma kin taho nan kina karatu. Yanzu wannan kin bar mafi muhimmanci kin taho kan me mai muhimmanci, kin bar fardu ainin kin taho fardu kifaya. Wannan idan baki ba wasu za su yi a cikin al'umma. Wannan kuma fa hakki ne akan ki, Allah zai tambaye ki akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo. Cikin nau'i na kiwukan da za a yi tambaya akai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha aw fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Wannan hadisin duk mun san shi, yana nan mun haddace shi tun muna ƙanana, amma so tari mukan gagara saka shi a cikin ayyukanmu na yau da gobe. Da haka in kin san karatu da zaki tafi, aikin da zaki je ki na jinya a asibitoci, ko ma wani irin asibiti ne, ko ma wace irin buƙata ce, idan ya zamanto zaki tozarta hakkin gidan aurenki, to bai halatta ki tafi ki je ki ba. Kin bar abin da yake wajibin farko, kin tafi abin da yake wani zai iya ɗauke miki wannan. Don haka muwazana, ma'ana ƙoƙarin samun daidaitawa tsakanin hidima ta waje da mutum zai je yayi da hidima ta cikin gida, yana cikin manyan abubuwa da duk wadda take da buri na ba wa al'umma gudunmowa ta kowace fuska ta rayuwa ta sa ma waranta wannan. In mun ce muwazana, ma'ana in zauna in yi mawa kaina wasu tambayoyi na musamman, in gani, in auna, kuma in gaya ma wa kaina gaskiya. Shin hakikatan ana buƙatar wannan fitattawa da zan yi a karan farko ma? Gudunmuwar da zan je in bayar ɗin nan haƙiƙa ana buƙatar ta, ko kuma dai a'a wasu za su iya yi kuma ba a da lalurar cewa sai irina irina sun ƙaru akan wannan abin? Shin haƙiƙa albashin nan da zan ɗauka ina da buƙatar sa, ko kuma a'a na sa ma wa raina wani dogon buri ne da nake so sai na cimma shi ne yasa zan aje iyalina in tafi? Shin haƙiƙa wannan karatun da zan tafi in je in yi, ina da damar da zan ɗauke sa, zan iya ɗaukan takalif ɗin karatun, ko kuma a ce a'a ga baki ɗaya ba, domin zuruf ɗin da wance take ciki, ma'ana yanayi na rayuwa da abubuwan da ke kewaye da ita, ba irin shi ba ne ba wance take ciki. Da haka irin waɗannan abubuwan addini yakan ba da dama mutum ya kalli kansa, ya auna makamantan waɗannan tambayoyin da na faɗa da ma wasunsu, domin ya zamanto ka gani shin da dacewa a cikin wannan abu ko babu. Sai ka gaya wa kanka gaskiya. Duk sanda rayuwarki za ta shiga wani matsi ko wani yanayi wanda yake ya wuce na ɗabi'a, to sai ki yi haƙuri, ki bari, ki koma zuwa ga abin da yake shine wajibinki na farko. Wannan kuma ba ina nufin cewa kar a yin ba.
A'a, in za a iya kamantawa za a yi muwazana, domin aiki karan kansa ba shine matsala ba. An sha samun mata da dama wanda za su tashi da safe kan lokaci, wata ta tashi tun asuba ba ta koma ba, wata tun kafin kiran sallah har tashi ta yi hidindimin iyalinta, ta girka musu abinci, ta yi wa yara wanka, ta gyara gida, ta share, ta yi kaza, ta yi kaza, yara su tafi makaranta, ita ma ta tafi wurin aiki, kuma ta dawo gabanin dawowar yara makaranta ta tanadar musu da abin da za su ci, gidanta lafiya lau ba kya ce ba. Sa'ilin da kuma wata tana nan 24 hours tana gida, da yara sun fita makaranta za ta mai da kai ta yi ta bacci kama Ashabul Kahfi, ba ta tashi ba har sai yara sun kusa dawowa daga makaranta. Gida kace-kace, ba shara, ba girki, ba wannan ba. Yanzu a nan gurin wace ta tozarta haƙƙin iyalinta? Mai fitar ko wadda ta zauna a bisa wannan misalin? Wadda ta zauna. Ashe zaman gidan zalla ba shi ne sa ran cewa za a samu abin da ake so 100% ba, kamar yadda fitar zalla ba ita ce ake sa ran za a tozarta haƙƙin ba. Wadda ta yadda cewa ita mas'ula ce, ita ce wadda za ta yi abin da ya kamata gwargwadon damar da ta samu. In ta yadda nauyi ne da yake kanta za ta sauke, to ba ta zauna shiririta ba, ta zauna bacci ba, ta zauna kallon series ba, ba ta zauna danna waya da chatting ba, ba ta zauna kawai kara zube kamar batta da aikin yi ba, sai ta ji sallama baki ta kama ɗauke ɗauke tana tattarewa inda za su zauna. Yara sun dakan su tafi islamiyya, a sauri a haɗa musu garin kwaki a basu su sha, a ce ku je in kun dawo kan su da yamma sannan a yi abinci. Ba irin wannan matar ake nufi ba. Ana nufin mata wadda ta san meye hakkin da yake kanta kuma ya za ta yi ta sauke wannan hakkin, ko mai aiki ce ko wadda ba ta zuwa aiki ce. Don haka abin da dai nake niyya in faɗa a daidai wannan gabar shine lallai ya zamanto akwai muwazana, akwai ƙoƙarin tantancewa da daidaita al'amura bisa muhimmancin su wurin sauke haƙoƙin kamar yadda addinin musulunci ya ɗora mana. Wa illa addini bai hana mace zuwa makaranta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware rana ta musamman wadda ya koya wa mata karatu a ciki. Addini bai hana mata su je su yi aiki wanda za su yi su samu alkhairai a ciki da za su ɗauki nauyin iyalansu ko kuma su taimaka wa mazajensu ko wani abu na rayuwa ba. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mata da suke zuwa gona in lokacin girbi yayi, za su yi ayyuka wanda yake a cikin wannan aiki za a ba su. Akwai wanda suke yin kiwo, za su tatsa daga abin nan din madarar dabbobin da suke kiwatawa su je su saida. Akwai wanda suke zuwa kasuwa. Yaƙi guda aka yi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda mace musulma ta je kasuwar Yahudawa ta tsuguna za ta yi sayayya, wani Bayahudi ya take mayafinta, tana tashi sai mayafinta ya cire, suturar take jikinta ta yaye, ta yi ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a yaƙe su saboda wannan cin mutunci da suka, amma manzo Allah bai ce kar wata mata ta ƙara zuwa kasuwa ba. Ashe komai ana yin sa, amma abin da ake so shine qadrar darura, karkar gwargwadon lalura, kuma bisa koyarwar addini. Kada kuma mu zafafa mu wuce gona da iri. Abu na gaba na huɗu kenan cikin dawabit din da ya kamata a ce mu lura da su a gurin zuwa karatunmu da wuraren ayyukanmu shine mu yi ƙoƙari mu yi iltizami, mu siffantu da shiga ta addinin musulunci. Kamar yadda na faɗa ɗazu, muna da hukunce-hukunce da muka keɓanta da su akan maza. Mace a addinin musulunci mai tsada ce. Addini bai yadda ki banzatar da shigarki ko ki bayyana adanki ko ki nuna halittarki ko ki fito da surarki ba. Allah madaukakin sarki yake cewa da manzansa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai wannan annabi, ka kira matayenka da ‘ya'yayenka da matayen muminai, ka sanar da su cewa su sanya hijabi wanda za su sanya sutura wadda za ta rufe jikinsu, ya zamanto sun kawwame shi, ba a gani, ba mai arha kowa ya gani ba. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Wannan shine yafi bayuwa zuwa ga ba ma a gansu ba, ballantana a cutar da su, ba ma a tantance a wance doguwa ce, a wance mai diri ce, a wance kaza ba ce, saboda ta rufe jikinta gwargwadon hali, saboda kada masu cutarwa su cutar da ita. Ashe hijabin da zaki sutura ce kuma kariya ce kuma wajibi ne. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah madaukakin sarki ya ba da wasu asnaf, wasu nau'i na mazaje wanda su ne ya halatta ki bayyana a gare su a yanayi na kwalliya ko na tabazzul na zaman gida, amma saɓanin su kada ki bayyana surarki, kada ki bayyana adanki. Da haka duk sanda za ki fito daga gida Ko kuma ko da a gidan ne wata lalura ta sa wani namiji wanda yake ajnabi ne a gare ki, wanda ba muharramin ki ba, zai shigo, to ana miki umarni da cewa ki sanya hijabi. A nan ba zan yi magana akan sifatul hijab ba, domin zama ne mai zama ne da yake buƙata, abu ne da yake bukatan zama na musamman domin tantance meye sharaɗan hijabi, meye kaza. Amma dai mun san abin da ake nufi da hijabi a dunkule shine sutura da mace musulma za ta sa ta kawwame jikinta, ya zamanto ba a ganin me yake jikinta, ballantana ya bayi zuwa ga ya motsa wani abu a zuciyar wanda zai kalle ta. Wannan kuma ba wai kadai ana magana akan abin da ido zai gani ba ne ba, a'a, hijabi ya shiga aljanibul hissi da kuma aljanibul ma'nawi. Aljanibul hissi shine wanda za a sa din a jiki. Aljanibul ma'nawi, mace ta yi ƙoƙari ya zamanto ta kiyaye mutuncin kanta ta hanyar daidai da maganar da za ta dinga yi a waje, daidai da lafuzan da za ta dinga amfani da su, daidai da sautin da za ta yi amfani da shi ta yi magana, duka yana alamta cewa wannan matar ta san kanta kuma ta kiyaye mutuncinta. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl." Kada ku yi rangwada da muryoyinku, sautinku. Da haka kar ki zo kina gurin aiki, wannan mu'amalar da ake yi a gurin aiki, ki zo ki ta wani magana kina karairaya, kina ƙasa da sauti. Wata ko kasuwa ta je za ta sai abu, yanda kika san an ce mata in ta yi wani abu ga wani kyauta na musamman da za a bata, dan Allah rage min kaza kaza, ta yi wani ƙasa da sauti wai tana neman a yi mata sauƙi. Wannan haramun ne. Da haka ki iya bakin ƙoƙarin ki hijabin ki ya zamanto kamilan hissiyan wa ma'nawiyan, a yanda za a ganki a zahiri da kuma ayyukan da zaki da maganganun da zaki furta da yanayin da zaki magana. Abu na biyar da ya kamata lallai mace ta kula da shi a bisa duk abin da ta sa a gaba na zuwa karatu ko zuwa wurin aiki shine lallai ta yi ƙoƙari kar ta samar da halwa da namiji wanda yake ajnabinta ne, keɓancewa da wani wanda ba muharraminta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram." Kada wani namiji ya keɓance da wata mace ba tare da akwai muharraminta a tare da ita ba. Domin idan ya zamanto akwai keɓancewa, to na ukun su waye zai faru? Shedan ne zai gifta a tsakani. Da haka ya zamanto duk akan harkar karatunki da duk akan harkar aikinki, kada ki ƙoƙari ki keta wannan ƙa'ida da addini ya sanya, domin ba a ware wani guri an ce a nan gurin an yadda macen ta yi ba, sai gwargwadon darura wadda take kuswa, wadda ba yanda aka iya da ita. Misali kuma wanda yake yana karanta a yanzu, in buga mana misali da lokacin manzala sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha radiyallahu anha suka taho da manzala sallallahu alaihi wasallam, aka samu wannan uzuri na buƙata ta dan adamtaka, ta tafi ta biya buƙata, ta dawo, ayari sun tafi sun batta. Lokacin da ta zauna a wannan guri, da sahabin manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo, Safwan, da ya ɗauke ta suka tafi, ya ɗora ta a kawance, ta hau kan taguwarsa, ya ƙasa da taguwarsa ta hau, ya ja suka tafi. Wannan halwa ce ko ba halwa ba ce? An samu keɓancewa daga ita sai shi, amma saboda me? Lalura ce, ba yanda aka iya a wannan yanayin. Ita dai Nana Aisha ba ta iya komawa Madina ita kaɗai ba, shi kuma ya taho sannan ya ce zai ɗauko wanda zai ɗauko, sannan da ɗauki Nana Aisha, ya zamanto akwai mashakka a ciki. Amma me da tafiyar ta kama za a yi ta taron, sai zamanto an kiyaye ka'idoji na addini. Nana Aisha ta ce babu magana da ta gifta tsakanin su har suka je garin Madina. Tana kan taguwa, yana jan taguwa, haka har suka isa cikin garin Madina. Da haka ki yi iya bakin ƙoƙarinki duk a irin yanda zai zamanto aikinki yana gudana ko karatunki yana gudana ko wani group discussion za ku yi ko me za a yi, kar ya zamanto akwai halwa, saboda hanya ce da za ta iya kaiwa zuwa ga baraka ko abin da zai taɓa mutuncinki. Allah ya kiyashe mu. Abu na shida shine albu'du anil ikhtilat bir rijal. Kar ya zamanto a dalilin karatunki ko aikinki ki ta cakuɗeɗeniya da maza. Kun ga ai da bambanci da wancan ko? Wancan keɓancewa za a yi a wani guri na musamman, wannan kuma cakuɗuwa za a yi. Wata ba abin da ya dame ta, tana nan gurin, namiji zai zauna a nan, wai a haka za a yi lecture saboda ita 'yar boko ce. Wata wani ma akan kujera yake, ya ta zo ta raɓe akan handle, wata kaza, wata sai ki zo ki samu ana group discussion ita kaɗai a tsakiyar maza, kuma ko a jikinta wai hankalinta kwanci. Wannan ba daidai ba ne ba, addini ya yi hani da haka. Shi yasa duk da irin waɗancan damammaki da addini ya bayar na aje a yi karatu, a fito a ba da gudunmawa, a je kasuwa, a yi kaza, ba a ba da dama a yi cakuɗeɗeniya da maza ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam Ya ba wa mata dama su fito daga gidaddajinsu su zo su yi sallah a masallaci idan suna buƙata. Wa'in kani ya faɗa cewa gidaddajinsu ya fi alkhairi a gare su. Ina jin ai ba wani aiki da mutum zai yi wanda ya kai sallah, ko akwai? Amma a gurin sallah an ware wurin maza daban, wurin mata daban. Manzala ya kasance yakan ce da sahabbansa maza su dakata har sai mata sun tafi sun watse, sannan maza su fito daga masallaci. Wata rana ya fito daga masallaci sai ya ga mata sun fito, maza sun fito, wuri yana a cakuɗe, ma'ana wa'innan suna tafiya can. Sai manzo Allah ya ce da mata, istakhirna, ku jinkirta tukunna, ku jinkirta, bai dace ba gare ku a ce kuna keta tsakiyar hanya. Alaikunna bi hafati tariq, ku riƙa bin gefen hanya. Wannan duk saboda me? Saboda kar a cakudu. Ƙofar masallaci manzo Allah sai da ya ware ƙofar maza daban, ƙofar mata daban. Da haka wannan duka fa abubuwa ne da ake tabbatar da su domin ya zamanto an kare mawa mace mutuncinta da kimarta. In aka yi ƙoƙari aka kare wannan, to ba wanda ya samu wannan kariya kuma ya kwashi tagomashin wannan aiki sai ita wadda ta yi iya bakin ƙoƙarinta wurin tsare mutuncinta da tabbatar da waɗannan ƙa'idoji. Sa'ilin da wadda kuma ta tozarta, to illar abun kanta zai fara dawowa kafin ya nashi wani. Da haka bisa waɗannan kamar a takaitaccen ƙa'idoji da na kawo, wa in kan malamai suna wasu sama da haka, amma saboda mu samu rabo a ɓangarorin abubuwan da ya kamata a ce mun yi magana a maudu'in, zan takaita akan waɗannan guda shida. Kuma in muka lura, waɗannan na daga baya ɗin nan, abin da ya shafi hijabi, abin da ya shafi adamul khalwa, abin da ya shafi adamul ikhtilat, duka za mu ga sifofi ne ko ayyuka ne waɗanda suke tabbatar da sifar kunya bi'unta da kallon da mutane za su ringa mata. Ita mace musulma, musamman wadda take kan mataki na tasowarta, ma'ana in sahha mu ce mace wadda take a matsayinta na budurwa ko take ƙananun shekaru ko take matashiya, kunya tana zamantowa wani ado da ƙawa a gare ta na musamman. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin yanayin kunya ta manzon Allah. Kusan idan ina so in faɗi abu in kwatanta muku yanayinsa, to sai in kawo muku wani misali wanda zai iya fitowa, za ku iya hango shi kai tsaye. Da aka tambaye shi aka ce yaya manzo Allah yanayin kunyarsa yake, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi budurwa wadda take kawwamamman ɗakin ta kunya. Ashe ita budurwa da me aka santa? Kunya da kamewa. Shi yasa ya buga misali da wannan ɗin don mu gane zurfin kunya da kamewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dan kina boko ko dan kina aiki a office ko dan kina zuwa aikin jinya ko dan ma wani irin aiki kike yi, kada ki raba kanki da sifar kunya a matsayinki na mace musulma, domin wannan sifa ado ce da ƙawa a gare ki. Kunyarki kuma za ta shiga kowane irin fanni na cikin abubuwan da kika sa a gaba. Za ta shiga shigarki, za ta shiga maganarki, za ta har tafiyarki ma za ki nuna kunya a cikinta da kamewa. Al'umma tana da burace-burace a kanku, tana da abubuwan da take jira ta ga kun fito daga irin waɗannan makarantu kun tabbatar da su. Kar ki ɗauka in kin zo nan karatu kaɗai kina wakiltar kanki ne ko kina wakiltar iya gidanku ko iya family ɗinku ko iya wanda ya ɗauki nauyin karatunki. Dukkanmu nan muna jira mu zo mu gani me za ku fito ku zo ku yi mawa al'umma, me za mu samu na sakamako daga gare ku, menene abun da za ku zo ku kawo na sauyi ko na ci gaba ko na canji ko na tabbatar da abubuwan da yake ana yin su akan daidai. Ku sani cewa wannan nauyin yana kanku. Al'umma suna buƙatar abubuwa masu yawan gaske kuma masu muhimmanci daga gare ku. Abu na farko wanda yake al'umma take muku fatansa shine ya zamanto ku fito ku zamanto ma'aikatan jinya waɗanda suke sanya Allah Maɗaukakin Sarki a cikin aikinsu. A matsayinku na musulmi, ya zamanto kun nufaci wannan aiki da zuciyar neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, domin wannan shine turke mai ƙarfin da aka ɗora al'amura a kansa baya turguɗewa. Ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairillahi inqata'a wa infasal. Duk abin da aka yi shi domin Allah, domin neman yardar Allah, domin kusanci ga Allah, kuma aka yi shi akan hanyar Allah, to shine dama wattasala, shine yake dawwama, kuma shine wanda yake ƙarfi, kuma shine wanda yake wanzuwa. Amma duk abin da aka yi shi bisa mummunan niyya, an nufaci wani ba Allah ba, to in qata'a wa infasal, zai tsinke kuma zai tarwatse, zai lalace. Da haka muna buƙatar ku fito a matsayin ma'aikatan jinya waɗanda suke yi da zuciyarsu cewa suna neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki.
Menene abin wahala a ciki in kin kudura a zuciyarki kina taimakawa 'yan uwanki musulmi ne da zuciyar Allah Maɗaukakin Sarki zai baki lada? Menene abin wahala a ciki idan kin ji a ranki cewa wannan fardu kifaya ɗin kin ɗauke shi ke kin ɗora shi a kanki kina yi saboda ya zamanto kin kubutar da sauran 'yan uwanki? Menene laifi abin wahala a ciki idan ya zamanto zuciyarki cike take da ruhi na cewa ki taimakawa 'yan uwanki musulmi? Menene abin wahala a ciki idan ya zamanto zuciyarki ta cika da burin barki wani hidima wanda zai zamanto kin taimaka wa 'yan uwanki mata domin su samu sutura, su samu amintuwa, ba su sun je wurin lalura gurin maza da bai kamata a ce an je ba sai fa in ba yanda za a yi? Wannan ba wani abu bane ba mai wahala, ba aiki bane da zaki yi shi da gabbai, ba aiki bane ba da sai kin yarfa gumi gurin yinsa, amma fa aiki ne da yake buƙatar mujahadatun nafs, sai kin zage dantse a zuciyarki. Kuma idan kika yi jihadin gurin inganta niyyarki da tabbatar da ita, wallahi Allah zai taimake ki. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah madaukakin sarki ce wanda suka dage akan hanyar Allah, suke yi da gaske a cikin zuciyarsu neman yardar Allah suke, to Allah madaukakin sarki zai tabbatar da su kuma zai dora su akan hanya wadda take ta shirya. Da haka ina so in ce miki al'umma tana buƙatar ma'aikatan jinya waɗanda suke yi da gaske suna masu neman yardar Allah maɗaukakin sarki, domin mun san wanda yi domin Allah shine zai dage sadaukarwa. Mun san wanda yi domin Allah shine zai yi aikinsa cikakke, ba zai yi ƙwange ba. Mun san wanda yi domin Allah shine wanda zai tausaya, zai sanya tausasawa a cikin mu'amalarsa da sauran abubuwa waɗanda suke makamanta wannan. Abu na biyu, al'umma tana bukatar ku zamanto jakadu na alkhairi a duk inda kuka samu kanku. Kar ki ɗauka in kin yi karatun bokonki shikenan kawai boko zalla, ni yar boko zalla ce. A'a, abinda addini yake so shine duk inda musulmi ya samu kansa to yayi ƙoƙarin ya nuna cewa anal muslimu haqqa, ni musulmi ne da gaske, ba wai da suna ba. Ku zamanto misalai wanda za su dinga zamantowa suna kwaɗaitar da waninku addinin musulunci. A ganku a mu'amalarku da kominku kun bambanta. Adireshin farko ya zamanto ni musulmi ne, ni musulma ce ma'aikaciyar jinya, ba ni ma'aikaciyar jinya ba ce musulma. Kun gane bambancin? Ni musulma ce ma'aikaciyar jinya, amma ba ma'aikaciyar jinya musulma ba. Abin nufi ya zamanto musuluncin shine adireshinki na farko da za a gani a shigarki, a mu'amalarki, a maganarki, a kome zaki za a ga musulunci. Sannan kuma damar da kika samu ta aikin jinya zaki sanya wannan musuluncin naki a ciki. Amma in kika ce aikin jinyar ki kadai zaki kalla sannan musulunci ya biyo ba, za a samu abin da ake so? Ba za a samu ba. Da haka muna bukatar musulmi mata masu aikin jinya waɗanda suke sun san kansu, sun san addini, kuma suna kiyaye addini, kuma sun yadda cewa su jakadu ne na addini bisa mu'amalar da za su yi, bisa maganganun da za a ji. Musamman irin wannan aiki da kuka kai, so tari akan samu koke da cewa wani lokaci la'alla yanayin yadda ayyukan naku ko karatun naku yakan shiga da zurfi cikin abubuwa, yakan sa wasu sukan ɗan samu zamiya akan abin da ya shafi tarbiyyar harshe, saboda za a faɗi abin da yake gatsau, za a fito da maganar da watakila ta sakayawa ce. To mu gane, ita fa kunya a komai tana nan. Wai waye malamin farko na wannan al'umma? Waye shi? Waye malamin farko na wannan al'ummar? Na? Ya naji kuna ƙasa ƙasa, ko shakka kuke? Duk abin da ya kamata a ce an bayyana wa al'umma na abin da suke bukata na rayuwarsu da gudanarwarsu da zamantakewarsu da kominsu, manzo Allah ya bayyana mana. Amma manzo Allah ya siffanta da sifata kunya. Duk abin da yake na nasi gashi dai za a yi maka bayani kuma za ka fahimta, amma cikin lafuzza waɗanda suke cike da kamewa da mutuntaka. To ya zamanto kuma kun sa wannan a cikin al'amuranku. Kada ku dinga maganganu wanda in an ji su za a ce kai, ai su dama malaman jinyan nan sai a hankali, ai su dama ɗaliban jinya sai a hankali, ai kaza ai kaza. A'a, ya zamanto ku zaman abin kyakkyawan misali akan abin da ya shafi hoto na musulunci da za ku bayar, hoto na cewa wannan mace ce musulma wadda ta san kanta kuma take mai kamewa.
A kowane yanayi ne, a ina karatun ne, a bayan na gama karatun ne, a ina aikin ne, a ina cikin asibiti ne, a ina wajen asibiti ne, a ko ina ne, ki zamanto jakadiyar musulunci ta abin da ya shafi alkhairi. Abu na gaba da al'umma take jira daga gare ki shine ya zamanto cewa ki yi amfani da damar da za ki samu gwargwadon hali a cikin wannan aiki da za ki gurin nuna mutane menene abin da addininki ya ƙunsa na gaskiya, me abin da addini yake da shi na kyawawan hukunce-hukunce, da abin da ya umarni da shi wanda yake kyakkyawa, da abin da ya hani da shi wanda yake mummuna. Wannan kuma ba ina nufin ki maida asibitin ki mumbarin wa'azi ba. Ba ina nufin kin je kawai ki zauna akan tebur ki tattaro nurses, innal hamdalillah nahmadu, a ba haka nace ba. Ki sauƙi haƙƙin da aka dora miki. Abin da nake nufi shine ki zamo mai amfani da damar da kika samu. Wani lokacin a irin aikin ku, wallahi kukan samu damar da za ku gyara wani mummunan abu sama da wanda yake waje, sama da wanda yake waje. Idan kina da ilimin, za a iya zuwa watakila misali a ce an kawo wani majinyaci, ga wasu wanda suke kula da shi suna zaune da shi. Kun san da dama al'umman muna da ƙarancin sani akan abin da ya shafi ahkamul marid, hukunce-hukuncen mara lafiya. Wane mara lafiyan ne sallah ta sauka a kansa, wanne ne bata sauka ba, ya mara lafiyan zai yi alwala, ya zai yi sallah, ya zai yi kaza. Da dama muna da ƙarancin sani akan wannan. Ku da kuke wannan layin, kuna da wata hanya da za ku koyar da mutane, ku cire su daga cikin duhun jahilci akan wannan fannin, domin ku kuna ganin abun ne a gabanku. Kuma ɗan adam so tari yakan ba da muhimmanci akan karatu idan an yi mishi shi akan gaɓar da yake buƙata. Idan kun sani, kun iya, kun gani marasa lafiya wanda kuke da wannan, kun sa shi ko an yi mai, yayi sallah, an mai alwala, a ai mun ɗauka saboda ciwo ko ba zai iya alwala ba zai, a ai shafa za ka yi. Kin samu ladan ko baki sama ba? Kin samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah madaukakin sarki ya shiryi wani mutum guda ɗaya ta dalilinka ya fi maka tarin jajayen raƙuma alkhairi. Wanda malamai suke cewa wannan yana cikin misali na dukiya mai tsada mai kima a gurin Laraba, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da ita. Kenan kina da damammaki da watakila waɗanda suke yawo suna yin wa'azi ko suke karantarwa a makarantu, ke ma ga wata damaki ta da'awa ta musulunci Allah ya baki a gurbin da kike yin aiki. Don haka muna so mu samu waɗanda suke ma'aikata aikin jinya wanda suke da fahimta ta addini da za su riƙa ƙoƙarin gyarawa mutane kurakuran da suke gudanarwa, musamman a cikin yanayi na jinya ko kuma wani abu wanda yake da alaƙa da abin da ya shafi aikinsu. Muna buƙatar ma'aikata jinya waɗanda idan sun yi aikinsu sun samu albashinsu ba za su zamanto masu almubazzaranci ba, su jawo al'umma damuwa. Domin irin laifuka da muke aikata a ɗaiɗaikunmu, kar mu ɗauka illarsu a kan karan kanmu take. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar wadda idan ta zo ba kaɗai wanda suka yi zalunci za ta shafa ba, kaɗai wanda suka yi saɓon za ta shafa ba, kan mai uwa da wabi. Malamai suka ce cikin nau'in wannan fitintunu akwai almubazzaranci. Ya zamanto almubazzaranci ya yawaita a cikin al'umma, saɓon Allah ya yawaita, to sai ki Allah ya aiko da musibar da za ta yi abin nan da Hausa suke cewa wai kan mai uwa da wabi, kowa za ta iya game shi. So tari mata suna aiki, mace za ta ɗauki albashi, ita dai ba ita take ciyar da kanta ba, ba ita ke sha da kanta ba. Muƙaddara sutura wani lokaci, musamman irin yanayin rayuwar da ake ciki, ta iya yiwuwa ta yi wa kanta wata, miji ya mata wata. Muƙaddara nauye-nauyen rayuwa, abubuwa. Amma so tari, so tari, ba na ce duka ba, mata da dama kuɗinsu yana tafiya a almubazzaranci ne ma'aikata wallahi. Canja zani, canja waya, canja mota, canja kaza. Wataran sai in ce wasu har tausayi suke bani ma'aikata. Kwamma ma ku wannan uniform ɗin naku ya ɗan yantar da ku ta wata fuskar. Amma irin ma'aikata da suke na office ɗin nan da kaza, sai ki ga a ƙarshe to su me benefit ɗinsu da aikin? Kin karɓa wannan watan, kin canja takalmi, kin canja mayafi, kin canja jaka, kin canja me, kafin wani watan ya zo kin ƙara ɗiban wasu bashin da in albashin ya zo rabi za ki ɗauka ki biya bashin sutura da gayin office, rabi ne za ki hidinta. To ke a me kika tashi? Babu. Da haka ba dabara ya zamanto kina yin abinki da wayewa da sanin me zaki in kin ɗauki kuɗinki, albashinki, me zaki mai amfani. Ba almubazzaranci, babu israfi. Ba kuma ina cewa kar ki ji daɗin rayuwa ba. Allah ya wa kulu washrabu, amma me? Wala tusrifu. Ku ci ku sha, amma kar ku yi Israfi. Allah ya ji kan malam, kullum aka yi abu a gida yakan ce, wai me rayuwa? A ci, a sha, a bauta wa Allah. Akwai wani abu ne bayan wannan? Babu. To ka yi abun, amma ka yi shi gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata, amma kar ka yi abu na israfi. Mu mata muna da mushkila wani lokaci a wannan fannin. Mace in dai ta ji tana da kuɗi, sai Allah. Da haka yi ƙoƙari ya zamanto muna son ma'aikata jinya wanda za su zo su yi aiki, su karɓi albashinsu, su taimaka wa tattalin arziki, ko da na iyalansu ne. Ya zamanto suna sanya kuɗaɗensu a guraben da ya kamata, ba wanda za su zo su yi ta israfi suna yin abubuwa waɗanda suke ba a da buƙatar su kuma ba a da lalurar su ba. Al'umma tana buƙatar ku a matsayinku na mata waɗanda za ku ko kuke wannan karatu na jinya, domin ku toshe mana wasu kafafe da muke da su na jin nauyi da jin kunya da shiga takura idan mata sun je asibiti. Da haka in kin fito a matsayinki na malamar jinya, yar uwarki mace ta zo, ki mata mu'amala mai kyau, ki saurara daga gare ta, domin nutsuwar da za ta samu da ke ba za ta samu da namiji ba. Da haka muna son mata waɗanda za su fito masu kishin 'yan uwansu mata, ba mu'amala da hantara da hancini da tsawa da kaza da kaza, irin yadda za ki gani ana kuka wani lokaci da ma'aikatan lafiya. Ya zamanto in kin ga 'yar uwarki mace da ake cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, ya zamanto kin nuna a tare da ke, a fuskar ki, a mu'amala ki, ta ji cewa ta samu nutsuwa, lallai ta zo gurin 'yar uwarta mace wadda take sa ran cewa za ta samu gudunmawa a gare ta. A matsayinku na masu fitowa yanzu ku shiga wannan aiki, kar ku ɗauka kawai komai kuka je kuka samu a wannan majal ɗin a gurin aikinku, a tsarin aiki, ba ku da sauyi, ba ku da gudunmawar da za ku bayar. Al'umma kullum me ake fata a yi? Ci gaba. Ba ma fatan mu koma baya. Kuma abin da duk ake kai na ba daidai ba, ƙoƙari ake yi a ba da gudunmuwa gurin kawo sauyi ko canji akan wani abin, komai ƙanƙantarsa. Akwai abubuwa da dama wanda suke shiga harkar jinya wanda ya kamata a ce koyarwa ta addini ta ratsa wannan. A yawan mutanenmu da muke da shi musulmi masu tarbiyya ta addini a fannin lafiya da fannin aikin jinya, ya kamata a ce mun fara ganin impact ɗin haka, mu fara ganin tasirin cewa lallai muna da wakilci a wasu tsare-tsare, a wasu yanayiyyika. Da haka muna buƙatar masu kishi da za su zo su kawo gyara da canje-canje akan abubuwa waɗanda suke ba su kamata ba ko ba su dace ba ko kaza ko kaza. Al'umma tana son ma'aikata jinya wanda za su fito su zo su yi aiki a matsayinsu na masu kiyaye dokokin aiki, kuma wanda suke itƙanin aikinsu, ma'ana suke yin aikinsu da gaske, ba wanda suka ɗauki aikinsu abin wasa ba. Wata tana baki magani tana kallon wayarta tana chatting, kina mata magana tana daddanna waya, kina magana tana hira da ƙawarta, ba za ta mai da hankali ma ta ji me kika zo yi, meye damuwarki. A irin haka har a zo a samu kuskuren abin da watakila zai iya illata mara lafiya. Kin ɗauki hakki madadin ki zamanto dalili na yayewar damuwa. Da haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce cewa Allah maɗaukakin sarki yana son idan bawa mumini zai yi aiki yayi me? Yayi itqanin wannan aikin. Muna son wadda za ta tsaya ta yi karatu da gaske tun daga makaranta, ba wadda za ta zo ta yi ta karatu rabi karatu rabi dai kawai a cika da imanin makaranta ta karɓi kwali ta yi gaba ba. A'a, wadda za ta yi karatun gasken gaske. Kuma muna son wadda in ta fito za ta yi aiki na gaske, ba wadda za ta zo aiki gashi nan gashi nan ba. Waɗannan su ne yanayin da al'umma suke buri, suke fata daga gare ku. Kuma ni a matsayina na ɗaya tak daga cikin biliyoyin mata nake isar da wannan bukatun namu a gare ku. Muna buƙatar mata waɗanda za su fito a aikin jinya wanda suka san me suke yi, kuma wanda suke da manufa ta addini da ta rayuwa, waɗanda suke masu kishin addini, masu kishin 'yan uwansu mata, waɗanda suka san ta kamata a ɓangaren karatunsu da ɓangaren gudanarwar aikinsu. Ba ma buƙatar mu je asibiti mu ga mata wanda ba su san ciwon kansu ba, su san mutuncin kansu ba, sa kiyaye addini, ba sa kiyaye dokar aiki. Ba mu buƙatar wa'innan. Muna son mata ne jajirtattu wanda za su yi da gaske. Alal haƙiƙa, yanayi na lokaci da yake ta mudahamata, a ƙarshe wannan wasu sifofi ne zan faɗa mana su a gurguje ba tare da tsawaita bayani a kansu ba, domin ya zamanto ku ƙara fahimtar kuma ga wasu sifofi da ake so ku siffanta da su. Wa'in kan ba ku kaɗai ba ne ba kuke da wannan haƙƙi ko kuke da wannan nauyi, amma a matsayinku na fuskoki waɗanda suke ɗaya daga cikin ɓangarori na al'umma da suke mu'amala da jama'a, to lallai yana zamantowa muta'akkada alaikum ku siffanta da wannan sifofi.
Abu na farko shine ya zamanto kuna da al-istiqama da al-i'tidal. Ma'ana ya zamanto kuna da tsayuwa akan addini kuma kuna tsayawa tsaka-tsakiya, ba wuce gona da iri, ba wasa da addini. Abu na biyu, ya zamanto ku zamanto masu gaskiya. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗi na gaskiya. Kada a same ki kina aikin jinya kuma kina ƙarya, kina juya zance, kina kaza. Abu na uku, haƙuri da juriya. Aikinku yana buƙatar haƙuri da juriya na gasken gaske. Shi yasa duka idan kin samu waccan manufar ta cewa kina yi domin Allah, za ta ƙara miki ƙwarin gwiwa. Amma in ba don haka ba, wani abun musamman aka yi rashin sa'a, aiki ya yi yawa, an kawo wannan, an kawo wannan, to nan da nan sai mutum ya gajiya ya siƙe. Wani kuma gajiyarsa babu daɗi, sai ya fita a giya ya ta faɗace-faɗace da marasa lafiya ko majinyata. Abu na gaba, ya zamanto akwai attawadu, akwai ƙanƙan da kai a cikin mu'amalar ku da mutane. Kada dan kina aiki ma'aikaciyar asibiti, wasu sun zo daga ƙauye masu rauni, masu kaza, ki ta wulaƙanta su, kina tozarta su cikin kalmominki da mu'amalarki. Wannan ba kyakkyawan abu ne ba. Abu na gaba, ya zamanto mai hikima ce ki. Kar ki zamanto mai yin abu gatsal gatsal kai tsaye. Wane ya kawo nashi asibiti, an rubuta mai kuɗi mai yawa, zai je abu, ki faɗa mai da muryar da yanayin da zai iya shiga damuwa. Wani abun kalmomin da za a yi amfani da su gurin isarwa da mutum sukan rage mai zafin abin a karo na farko. Da haka ki zamanto mai hikima. In rashi ne aka yi, ki san a yanayin da za ki faɗa. In buƙata ake da ita babba, ki san a yanayin da za ki faɗa. In rashin lafiyan nan, kai wannan an yanke mata tsammani ne, ki san a yanayin da za ki faɗa. In kaza ko me san su, ko kina ganin masu maiƙo ne, so ki fi kulawa da patient ɗin su, ki bar wa'incan. A'a, ki zamanto kina adalci a cikin gudanar da aikinki. Ya zamanto kina hifzul al-khususiyya wal asrar, sirrin mara lafiya, abin da ya shafi jinyarsa, abin da ya shafi me yake damunsa, ya aka yi, kar ki zamanto mai ba da labarin wannan. Wasu kawai in an zo, wance ba ta da, eh wallahi ai kaza, ai asibitin mu ma fa aka kawo ta da kaza da kaza ne yake damunta. An waye tambaye ki? Amana ce. Ana buƙatar ki riƙe amanar mara lafiya akan abin da yake ciki na rashin lafiya, abin da yake buƙata, abin da yake kaza. Ki zamanto mai ihsani, mai kyautatawa a gurin mu'amala. Ki zamanto mai mutunta mutane. Ki zamanto mai islahi a tsakaninsu. Wani lokaci, musamman a manyan asibitoci na hukuma, an fi samun wannan. A kawo mara lafiya, misali za a kawo mace tana cikin halin rashin lafiya, miji a samu saɓani, wata ma a yi faɗa, a yi hayaniya. Sai abin ya baki mamaki, nurses ɗin nan wasu in kika wuce ko a jikinsu ba ruwansu, kawai sai ku fita mu ku daina mana hayaniya a nan. Ha, ki zamanto wa aslihu, ku yi ƙoƙarin sasanta, ku yi ƙoƙarin kamantawa da kira zuwa ga abin da yake na daidai. Sannan sifofi kuma da ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kin kaucewa. Kada ki zamanto mai yawan fishi, kada ki zamanto mai yawan wauta, kada ki zamanto mai ha'inci, kada ki zamanto mai zalunci a gurin aikinki, kada ki zamanto mai ha'inci da cin hanci da rashawa. A ɗauko kuɗi a baki, abin da ya kamata ki yi ba shi zaki ba, ki ebi kayan asibiti, musamman wanda suke aiki a asibitin gwamnati, su ɗiba su saida ko su siyar ma wa marasa lafiya bayan wani ya biya kuɗi, da sauran hanyoyi na ha'inci. Kai yawa a kawo katin asibiti a biya ki kuɗi, kawai ki rubuta katin rashin lafiya bayan baki ga mara lafiyan ba, ba mara lafiyan, kawai a rubuta saboda za a je a yi roƙo ko a yi bara ko a wani abu. Kar ki zamanto mai gulma a tsakanin colleagues, a tsakanin ma'aikata, kin ƙulla can an zauna kin ce wance ta ce wane yayi, wanda yayi kaza. A'a, ki zamanto sifofi na musulunci kyawawa kin siffanta da su, sifofi na musulunci wanda yake sifofin da musulunci ya hani da su ko ya yi horo da kar a yi su, ki barranta daga su. Kar ki ɗauka wurin aikin ki addini bayi da ta cewa a kai. Kamar yadda na faɗa, ki zamanto musulma ta ƙwarai, ma'aikaciyar jinya wadda za ta yi aikin da ya kamata, za ta yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, a kuma inda ya kamata. Ina muku dukkanin fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a ɗan waɗannan kalmomi kaɗan, gashi nan awa ɗaya cif muka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikinsu. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a ladan baki ɗaya, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ku fito a matsayin ma'aikatan jinya wanda al'umma za ta yi alfahari da su, ahalinku za su yi alfahari da ku, kuma kuma za ku yi alfahari da abin da kuka yi na ƙwarai a ranar gobe kiyama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.